حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Cikin yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatunmu na arba'una hadith da muke gabatar da shi a duk Alhamis ɗin wannan wata ko kuma dukkanin Alhamis na sati daidai wannan lokaci. To yau ma cikin yardan Allah subhanahu wa ta'ala lokaci yayi, za mu ci gaba da wannan karatun tare da yankan hanzari. Satin da ya gabata mun yi tafiya ne, shi yasa ba a yi ba. Muna addu'an Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan abin da za mu ambata ya zamanto daidai, kuma Allah ya sa halewa gaɓoɓinmu da zukatanmu aikata abin da za mu ji da wanda za mu faɗa. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. الحديث الثالث والأربعون، hadisi na 43. ألحقوا الفرائض بأهلها. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku riskar da farillai ga ma'abotanta. فما أبقت الفرائض, abin da farali ya rage shi, فلأولى ko فأولى رجل ذكر, to wanda ya fi cancanta ɗauki wannan ragowar shine mutum namiji. خرجه البخاري ومسلم. Imamu Bukhari ne ya fitar da wannan hadisin da Imamu Muslim. Wannan hadisin a dunkule abin da yake mana karatu a kansa, yana koyar da mu ne karatun gado. Wannan gado, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa ya farlanta shi kuma ya rarraba shi yanda kowa zai ci nasa kasan. Dan malamai suna magana cewar a addinin Musulunci babu wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya filla filla ɗinsa, ko sallah bai mata filla filla a Alkur'ani kamar yadda ya wa gado filla filla ba. Don haka ‘yan uwa, al'amarin gado al'amari ne mai matuƙar muhimmanci, kuma al'amari ne mai matuƙar rikitarwa ga wanda suka sauka daga kan layin da shari'a ta ɗora su a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala na ce mana bayan an yi tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama kan lamarin mutumin da ya mutu bai da ɗa, bai da mata, babu kowa, shine sai Allah yake cewa qulillahu yuftikum fil kalalati. Ka gaya musu Allah ne zai ba ku fitawa ko kuma zai gaya muku hukunci cikin wanda ya kasance kalala. Kalala shine wanda bai da ɗa, bai da mata. Yace in mur'un halaka, mutum idan wani mutum ya rasu, shine ake nufi da kalala. To laysa lahu waladun, ba shi da ɗa. To walahu ukhtun falaha nisfu ma taraka. Sai kasance yana da ‘yar uwa mace. To duk dukiyar da ya bari, ita wannan ‘yar uwar tasa za a ba ta rabin abin da ya bari. Idan ita kaɗai ce ba kowa, za a ba ta rabi, shikenan wannan shine kasanta. Ragowar kuma sai a je a kai shi baitul mali na musulmi. Dangane da abin da ya shafi gado, akwai hukunce-hukunce mabambanta. Akwai wayanda ake ce masu ashabul furudi. Wannan ashabul furudi su ne wanda Alƙur'ani ya ambaci kasansu a Alƙur'ani. Wane yana da kaza, Idan mutum ya mutu yana da ɗa, dukiyar gabaki ɗaya ta ɗan ce. Idan ya mutu ya bar ɗansa, ya bar ‘ya'yansa mata, dukiyar za a kasa ta kaso uku. Za a ɗauki kaso, za a kasa ta, shi ɗa namiji zai zamanto lizzakari mislu hazzil unsayayni, ɗa namiji yana da kwatankwacin kason mace biyu. Shi zai zamanto dukiyar za a kasa ta kaso huɗu. Shi wannan ɗa namijin ya kwashe kaso biyu, su kuma kowace ta ɗauki kaso ɗaya. Sannan kuma idan ya kasance ya mutu ya bar ɗansa, ya bar uwarsa, ya bar ubansa, shi kenan uwa da uba za su zo su yi tarayya cikin sudusi, ɗaya bisa shidan abin da ya bari, raguwar ɗansa ne. Idan ya kasance ya mutu ya bar mahaifiya da mahaifi, babu kowa sai su, to uwa za ta ci sulusi, shi kuma uba zai zamanto asibi. To wannan Alƙur'ani duka sai dai mana filla-filla, su ne ake ce musu ashabul furudi da dai makamantansu. Sannan kamar yadda Allah ke gaya mana, lirajuli nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabuna. Ɗa namiji yana da kaso na daga abin da iyaye suka bari, wal aqrabuna, haka nan makusanta ma suna da nasu kaso ɗin na daga makusantansu in sun mutu sun bari. Walin nisa'i, haka su ma mataye na aure wayanda ake aure da su suna da me nasibun na kasansu mimma tarakal walidani, ko kuma mataye na ƴaƴaye da aka ambata wanda aka haifa, to su ma suna da gado na iyayensu maza ko mata. Wal aqrabuna, haka su ma makusanta suna da nasu kaso ɗin na gado, mimma qalla aw kathura, na daga mimma qalla minhu aw kathura, na daga ƙanƙani ko kuma mai yawan abin da shi wannan mamaci ya bari. Wannan dukiyar nasiban mafruḍa, rabo ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yanka shi da kansa. To nan kuma inda matsala take faruwa a al'ummar mu shine mutumin da ya mutu ya bar ƴaƴayensa da dukiya ta gado, sai ya kasance ya bar filaye ko gonakai da dabbobi da kuma kayan abinci da dai wasu abubuwa na masarufin rayuwa. To shikenan sai ya zamanto ba a kasa ba. Za ka ga wasu daga cikin magada sai su ɗebi wannan dukiya sai su dinga sarrafa ta, suna biyan buƙatun kansu ba tare da ragowar ƴan uwan ba. To duk wanda ya ci wannan dukiyar ya ci wa kansa wata balbal. Kamar misali, mutumin da ya zamanto mahaifinsu ya mutu sai ya bar gona tare da hatsi, ga amfanin gonan nan bai gama sauka ba sai shi ya rasu. Sai ya kasance da aka zo bayan an girbo amfanin gonan nan aka kawo shi gida, sai ka ga wasu daga cikin ƴaƴayen, ai tunda wane baya nan, wance bata nan, sai ka ga sun kwashe wannan amfanin gonan sun je sun ƙirga suna ci su ya su. To duk wanda ya ci wannan, wallahi ya ci wa kansa bala'i, dan sai ya biya, ya ci haramun, saboda wannan har shi yana cin magada, kayan magada ne, sai sun biya. Sai ka ga mutum ya cinye halam ya halakun babu ruwansa. A ƙa'idar shari'ar musulunci, tun da an riga da an girbo an kawo, sai a zo a raba gadon su. Duk mai rabo, duk mai kaso, yasa Allah yake gaya mana mimma qalla minhu aw kathur. Duk kankantan abin da ya bari ko mai yawa, haka za a zo a gutsura wa mutum a bashi. In mai yawa ne, haka za a lafta masa a bashi haƙƙinsa. Wasu suna dogaro da cewa ai babanmu ne ko ummanmu ce. Kawai sai ka ga mutum yana sarrafa dukiyar, yana yin abin da ya gaba, ko kuma gonaki ne babansu ya mutu ya tafi, sai shi kuma wani ɗaya daga cikin 'ya'yan sai ya dinga sarrafa gonar yanda yake so, duk amfani ya dinga kwashe wani kiwa gidansa. To shi ma wannan, in dai har ba ragowar ne magadan suka ce eh mun na maka lamunci namani ka dinka yi ba, shi ma da ka'ida sai ya zama to akwai abin da zai dinga ba su. Shikenan idan ya yadda aka dinka haka shikenan. In kuma haka kawai ya gaba gaɗi ya je abin da ya ga dama, to ya sani wannan amfanin da yake amfanuwa da dukiyar babansu bayan ya mutu ba a raba gado ba, to ciwo kansa yake bala'i, sai ya biya wannan dukiya. To wannan masu gado ma kenan, balantana 'yan waje wanda ba su da gado a ciki, wanda ba su da gado a ciki. Wannan yana ɗaya daga abin da ya kamata al'ummar musulmi mu kula da shi. Yana faruwa ƙwarai, sai ka ga mutum ya mutu ya bar ‘'ya'yayensa maza da mata, musamman wasu a ƙauyuka, wasu kuma a cikin birane.
Su wayancan da suke ƙauyuka sun san kadarorin ubansu na can ƙauye. Wasu abubuwan ko na cikin birane, ‘'yan garin su suka sani, ma'ana ‘'ya'yansa na cikin birni su suka sani. Wataƙila ma shi uban iya ƙauyen kawai zauna. Su kuma waɗancan da suke can sai su sarrafa dukiyar gabaki ɗaya tsakaninsu, su dinga raba ta, su sarrafa. Su kuma waɗannan na cikin birni ko oho su hana su. To kaga wanda ya wannan haƙiƙa ya cuci kansa, dan babu yanda za a yi ka ci dukiyar maraya, ko da ɗan uwanka ne, Ubangiji ya ƙyale ka. In kai wasa sai Allah ya janye albarkar rayuwarka gaba ɗaya. Gashi dai kana neman, amma kullum a wahala kake. Kuma in kai wasa sai hana maka zaman lafiyar iyali. Duk irin wannan, to duk irin musibar da mutum ya faɗa, muddar da ya kayan magada ya ci, to wallahi azimu taɓin gishiri ya samu, taɓin gishiri ne. Haƙiƙar uƙubar sai ya je lahira. Dan kaga a nan cikin duniya babu wani hukunci akan duk wanda ya ci gadon wani. Dama na kamar da na gaya mana, ko cutu akwai abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye su, wanda a nan duniya ita take da sararin weather ko kuma sararin samaniya, ta ita ce za ta ɗauki irin wannan hukuncin. Kamar misali, ɓarawo idan ya sata a yanke masa hannu, duniya za ta iya ɗaukan wannan hukumar, za ta iya ɗaukan kallon da irin abin da zai faru da shi. Mazinaci ko mazinaciya, ma'aurata ko ba ma'aurata ba, duk da akwai hukuncinsu a nan duniya. Amma abubuwa kusan guda uku Allah bai ambaci hukuncinsu a nan duniya ba, saboda duniya ba ta da yanayin da zai iya ɗauke wannan hukumar masu aikata wannan abu. Farko, cin riba, ba ta da hukunci a nan. Duk wanda ya ci shikenan kawai, shikenan, a ja baki a shi. Na biyu, cutar da iyaye, ba shi da hukunci a nan duniya, saboda nauyin hukumar da wanda zai samu wannan abun, yanayin weather duniya ba za ta ɗauke shi ba. Sannan na ukunsu shine wanda ya ci dukiyar gado, ci dukiyar wa'yansu, ko da ku ɗan uwanka ne, muddar ka danne masa, to jiraye sakamako. Shawara guda ɗaya, mutum kar ya mutu, ya zauna ya jirayi duniyar nan. In mutuwar ta zo, zai iya zillewa sai ya zille, ya ta zille mata. Amma muddar ya koma ga Allah zai gane kure shi. Nan ba ina nufin cewa kada ya mutu ko zai a yana da wata dabara da zai tsaya kawai. Ina nuna masa tabbas in dai ya mutu, to wannan hukumar ya riga da ya faɗa ta, kuma bai san ba shi da mafita. To na haka mutane da yawa akan wannan abun da ya shafi harkar gado, wallahi suna halakar da kansu, suna halakar da kansu. Sai ka ga mutum yana cikin birni, yana cikin ukubar rayuwa, ga dukiyar su can mai yawan gaske a ƙauye, amma ƴan uwansu na ƙauye sun danne. Wani ma ba ma magadan ba ne, ɗan uwan uba ne ko ɗan uwan uwa ne. Haka dai zaka samu wata alaƙa ce wacce take tasgaro, ɗorin ɗori da sono ma wata. Za ka gani ya zo ya kanka ne, su kuma ga suna yin magana saboda tsinanin son duniya. Sai ka ga aiwa ɗa ya ji ya tambayi dukiyar babansa, sai ya masa mugun abu. Shi kenan ka ga ya zo daga tambaya haƙƙin babansa ko kuma haƙƙinsa, sai ya saka masa cuta. Ya zo ita fama, ita fama, ita fama, ƙarshe haka zai zo ya rasa rayuwarsa. Shi kenan shi kuma wancan ya ci ya naɗe. Kaga wannan ai ya bala'i biyu ya janyo kansa. Wannan abin yana faruwa ƙwarai da gaske. Ƴan uwa, duniyan nan ba ta da bambanci da mafarki. A ji tsoron Allah. Wallahi ba ta kai mafarki ma yafi duniya tasiri akan rayuwar ɗan adam. Mafarki ba, tunda mafarki zaka tsawon rayuwarka, in dai mafarkin ka gan shi a cikin rayuwarka, ka gan shi ya maka matuƙar tasiri, to zaka daɗe baka manta da shi ba. Amma duniya kana barinta, zaka dinga tunanin, to wai yaushe ma na zo duniya sannan na gama ta, duk shekarun da kai. Don haka duk wanda ka gan shi ya samu duniya yana yin abin da ya ga dama, to wallahi tallahi bai san waye shi ba, bai ma san waye shi kakin kansa ba tukunna. Sannan kuma bai san ko me yayi Ubangiji subhanahu wataala ya tanada kan dan shi din ba. Dan Allah subhanahu wataala, kamar yadda wasu bayin Allah suke magana, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat hayyul watana ja'aluha lujjatan fattakhadhu salihal a'mali sufana. Lalle Allah yana da wayansu bayi nasa masu hankali, masu basira, sun saki duniya, sun mata saki na har abada. Kamar yadda muka sake sani, mutuwar aure nau'i uku ce. Akwai nau'i na farko wanda ake ce masa nau'in raja'i, kome. Idan ya sake ta, za ta iya yin kome ta dawo gidan miji, shine mata sake ɗaya ko sake biyu ko ya mata kul'i. Sannan sai na biyu shine khul'i, khul'i mace ta fanshi kanta. Na uku ko kuma shine na biyu ka wannan duk suna cikin jinsin ba'i a raja'i.
Sannan sai kuma mutuwar aure ta biyu shine ba'inu. Ba'inu shine wanda yake nesanta tsakanin ma'aurata, shine mutum ya matarsa saki uku kalma ɗaya ko kuma ɗaya bayan ɗaya, ya sake ta, mata ce na sake ki saki uku, to ba za ta ƙara dawowa gurinsa ba har sai ta auri wani mijin, sannan ta dawo hannunsa. Sannan na ukunsu shine ba'inu ta'abbudi. Ba'inu ta'abbudi shine rabuwar auren da ya nesanta tsakanin wannan ma'aurata na har abada, kuma ko da za su kasance daga shi sai ita a doron duniya, haramun ne aure tsakanin shi da ita, kuma ko a lahira babu aure tsakaninsu, ko a lahira babu aure tsakaninsu. Shine mutumin da ya jefi matarsa da zina, ya ce na ganta, matarsa ce, ce na ganta muraran tana yi, kuma a je gaban alƙali a li'ani, ko kuma ya ce wannan ɗan ba nawa ba ne, a je gaban alƙali a yi li'ani, a wannan tsinene ne tsakanin ita da shi, sai rantsuwa ga Allah. To idan aka raba auren su, wannan ita da shi har abada babu aure. To su waɗannan mutane da suka tashi yi wa duniya saki, sai suka yi mata saki na li'ani, saki na har abada, ko a lahira ba su da alaƙa da ita. Shine dalaqud duniya wa khafu fitana, sun saki duniya, sun ji tsoron fitinarta. Me yasa? Sai ce nazaru fiha, sun tsaya sun mata duban kwarkwata ɗaya bayan ɗaya, lungu da saƙo, sun gama kallon duniya tsaf. Falamma alimu annaha laysat hayyin wa qana, a yayin da suka san lalle wannan gurin ba gurin rayuwa ba ne. Akwai wanda ya shekara 1000 a wannan duniyar, yanzu shekarun da ya ƙarƙashin ƙasa sun lullunka shekarun da ya a doron ƙasar. Yanzu ina ya zama wani ma tarihin sa ma an manta da shi. Sannan kuma wannan duniyar da kake ji da gani, ɗan rayuwar da kake da ita wanda bai wuce kuɗin la'ada ba, a yau ɗin nan ana fasa kokan kashi kenan ta ƙare. To sannan wannan duniyar an yi mutanen da idan za a yi wa yarinya aure sai 'yar shekara 500 ko 'yar shekara 400 za su yi mata maganar aure. An yi mutanen da idan mutum ya kai munzalin shekara 1000 shine za a dinga ganin yanzu ya kai munzalin samarta ko kuma munzalin da ya kai cikar hankali. Mu kuma a wannan zamanin namu, wanda ya kai shekara 40 shine lokacin munzalin samartarsa. Mukurar lissafi, wanda ya kai shekara 110 ko 130, to ya shiga kundin tarihi a wannan duniyar tamu ta yanzu. To masu wancan tsililin shekarun yanzu sun zama wasu su ma'amanta da su. To kai ma wata rana haka za a manta da kai. Duniya ba ta da tabbas. To wannan duniyar da take da irin wannan zirin, har ka dinga tinkahon cewa kai za ka iya danna haƙƙin wani, ka dinga jin cewa ka tsira, to ubangijin ƙwaya ɗaya ne. Balantana a ce na lokaci kaza da kai zaluncin shi, wannan na yanzu bai san da wancan lokacin ba. Ubangijin ƙwaya ɗaya ne tak, kuma shine zai hukunci ran gobe kiyama. To sannan ya ce a yayin da suka fahimci cewa wannan duniyar ba gurin rayuwa ba ne na tabbata, ja'aluha lujjatan, sai suka mai da ta zama kogi a idansu. Ka'idar kogi, in ka zo tsallaka, me zaka nema? Jirgin ruwa. Annabi yana ce mana kun fi duniya ka annaka garibun aw abidu sabil. Ka kasance a wannan duniyar tamu tamkar bako ko kuma tamkar wanda zai tsallaka titi. Kai ka san mutumin da ya zo tsallaka titi da manyan motoci suke zuwa su wuce a guje ba birki, ba zai tsaya yi wasa ba. Dole in zai tsallaka sai ya tsaya nutsu, ya kalli gabas da yamma, kudu da arewa, ko kuma ya kalli hagu da damansa, mota ta taho ko bata taho ba. Sannan sai ya yi taka tsantsan, sannan ya ruga da gudu ya tsallaka. In ku kaga ya zo tsakiyar titin ya kawo katifa da fulo da gado ya shimfiɗa ya kwanta, ina da tabbacin aka tambaye ka wannan yana da hankali ko bai da hankali, ka san amsar da zaka bayar. To wanda ya samu duniya ya tabbatar mata da irin wannan gurin zama ne, to wallahi gwara ma wancan da wanda ya ɗauki duniya. Annabi da kansa yake ce mana, ad-dunya darul liman la dara lahu wa la yajma'uha illa man la aqala lahu. Duniya gidan mara gida ce, babu mai tara duniya sai mara hankali, mahaukaci shi ne zai tara duniya. Yasa aka ce da suka tashi sai suka ɗauki duniya a matsayin kogi. Shi ko kogi in zaka tsallaka shi dole sai ka nemi jirgin ruwa. Ya ce to fattakazu salihal a'mali sufana, ya suka ɗauki kyawawan ayyuka shi da jirgin ruwansu. Aikin duk abin da za su yi, abin da Allah yake so shine aikinsu. Da rana abin da Allah yake so, da daddare abin da Allah yake so, zancensu abin da Allah yake so, kwanciyarsu, tashi, duk abubuwa da za su yi fi ma yurdillah ne, cikin abin da zai yardar da Ubangiji shine aikinsu.
Sun haƙura da dukkanin abin da yake maslahar rayuwar duniyar nan ta iya shege. Dan duk wani abu da kake gani na duniya na maslaha, to iya shege ne, tatsuniya ce, kawalweniya ne. Idan tinƙaho kake ji da isa da mulki da gawarta, na tabbatar Lamaruzu ya fi ka. In kuma izzar mulki kake ji da ƙarfin iko, baka kai Fir'auna ba. Sannan kuma in isa kake ji da kuma faɗin isa da faɗin mulki, baka kai Annabi Suleiman ba. Dukkaninsu sun zama tarihi, kuma a wannan duniya suka yi rayuwa. Wata rana kai ma zaka zama tarihi kamar yadda su ma suka shuɗe. To don haka babu abin da zai sa wani naka ya mutu kace zaka danna haƙƙin ƴaƴansa, ko kace zaka danna haƙƙinsa shi in ɗan uwanka ne, ko kuma ko ma wace fuska, tunda ana yi. Za ka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wata magana. Maganar nan tana da faɗi ƙwarai, wanda da yawan mutane muna ɗaukan karatun ne kawai a fassara a wuce, an iya karatu. Da ya ce idan ƙarshen duniya ya zo, an talida al'amatu rabbataha wa an tara al-hufata alata ri'a sha'i yatatawaluna fi bunyan. Wannan hadisin, wallahi alazim, akwai jawami'il kalimi mai faɗin gaske. Alamun ƙarshen duniya, Annabi ya ce za ka ga mace ta haifi uwar gijiyarta, ma'ana uwa za ta koma ta dinga yi wa 'ya'yanta biyayya. Wannan tsarin da kake ji da gani ba tsari ne wanda yake kawai ka kalli irin wannan, a'a, wani karatu yake koya maka. Karatun da yake koya maka shine iyaye za su koma su dinga goyon bayan laifukan 'ya'yansu, suna tafkata asa. In ɗa zai aikata laifi, to uwa uba za su yi kaka gida su tare, su ce ci gaba da yi. In ɗan uwansu ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ya zo ya samu ɗansu yana aikata ba daidai bai magantu, to za su yi amfani da wannan ɗan da su kansu. In ba a yi sa'a ba, da iyayen da suke raye za su zo su yaƙi wannan ɗan uwan nasu, dan me yayi wani magana? Sai an fi ƙarfinka, an gagare ka. Tunda da yawa yanzu zamanin da muke ciki, in ka ga gida ya rushe, to ka kalle shi tsaf, daga sama abin ya faru, wuta ce ta faru daga kogi, ma ga wanda zai kashe ta. To wannan hadisin duk abin da yake mana ishara ga kansa, rushewar tarbiyya za ka same ta daga sama take faruwa. Sai ka ga uba ko uwa ta ɗaura gindin lalacewar nata. Kana ɗanta, kana ƙoƙarin gyarawa, za ta nuna maka idan ka sake kai magana zan tsine ma albarka. Kana ji kana gani wannan abu yana ta ci gaba da faruwa, ba ka da yanda ka iya, haka zai ci gaba da faruwa. Ko kuma ka ga ɗan uwa, iyaye su tare su tankare a bayan su, ya ta cuta ƴan uwansu, daga sun yi magana sai su ce babu ruwan mu muka sa shi. Kuma sannan shi in ya riga da ya girma, iyali ya tara, sai cuso ƴaƴansa da matansa cikin rigima da ƴan uwa. Ai tai ana nan mutuwa tana gindayawa, shikenan sun gadar da musiba a baya, alaƙa zumunta ta yanke. Kaga wannan abun wanda suka yanke, jagoran wanda ya haddasa rigima shine nan. To amma duk wannan abun yanzu nema yake zamanto ya zama ruwan dare ma a wannan al'ummar tamu. Ana kallo yana faruwa, babu mai magana, babu mai magana. To ya zama ruwan dare, a danne haƙƙin marayu, wasu su zo su danne, ko marayu su da kansu su danne wa kansu, ya zama ruwan dare. To wannan ya sa muke ta faɗa cikin halin da muke ciki. Ubangiji Allah ya mana magani, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Don haka idan shi farali ɓangaren gado, wani ya ɗauki kasansa, wani ya ɗauki kasansa, to wanda zai zama to asibi na ƙarshe shi ne zai kwashe. Kamar misali mutum da aka zo aka yi rabo, mutum ne ya mutu sai ya bar 'ya'yansa guda huɗu, guda uku mata, guda ɗaya ɗa namiji. Shikenan dukiyar nan za a kasa ta kaso bakwai nake jin, tun dan ka ɗauki lizzakari mislu hazzul unsayni, in ka kasa ta kaso ɗaya, biyu, uku, huɗu, wancan ƴan uwa mata, biyar, shida, to wannan shi ne ɗa namiji. Wannan kaso biyun za a kasa dukiyar kaso shida ne. Su ƴaƴa matan kowanne zai zo ɗauki ɗaiɗai. Me zai ragowa? Wancan kaso biyu ta ya ce, to shi wancan ɗa namijin ya zo ya kwashi. To wannan shi ne abin da Allah subhanahu wata'ala yake mana ishara zuwa ga kansa. Allah ya mana magani. Hakika ƴan uwa, akan wannan harkar gado akwai matsalan gaske. Wallahi akwai matsalan gaske. Ƴan uwa da yawa wasu suna cikin birane, suna cikin kuncin rayuwa, ga dukiyarsu can, suna ji suna gani, ba su da ikon su yi magana, su yi magana a yi ba su, saboda ɗabasan duniya. Inda wanda ya bar dukiyar ya tafi, kai ma da ka danne, wata rana haka za ka zo ka tafi. Shi san da ya tafi an masa lissafin dukiyar da ya bari ta gadon da ya bar wa 'ya'yansa, ita ya je wa da illa ita. To kai kuma za a je Ran da za a mutum zai shiga kabarinsa, in ka kaɗar da miliyoyi ne, tun daga sanda ka so jin cin haƙƙinka na 'yan uwanka na ɗaya, in ka shekara sama da 80 kana ci, daga ran da mutum ya mutu, wannan adadin shekarun da ka ɗauka kana ci har zuwa ranar mutuwanka da ragowar da ya rage ka bar wa 'ya'yanka, tunda ba mayar wa wancan masu haƙƙi ake ba. To duk sai Allah ya haɗa su lissafi, sai ce to wannan naka ne, ga haƙƙinka can, ga haƙƙin na wa'yansu da ka danne, za mu haɗu sai ran gobe kiyama. Yanzu a so mai masa taɓin gishiri tun a kabari, ya turo mala'iku su saboda casa mutum. Allah ya kiyaye. Haka kawai ɗan ƙanƙanin buƙatar duniya, wai rayuwar duniya ne ƙanƙanuwa, ta sa mutum ya janyo mutum baƙin ciki ne har abada a lahira. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ban sani ba ko da akwai mai tambaya. Now, alhamdulillah.